نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratul Shu'ara. Muna nan cikin suratul Shu'ara. Kuma jiya mun tsaya aya ta 68. Jiya mun kai ƙarshen ƙissa Annabi Musa alaihi salam kamar ta zo cikin suratul Shu'ara. Yau kuma za mu tashi aya ta 69, farkon ƙissa Annabi Ibrahim. Watlu alaihim naba Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mai tasliya, yana lallashin shi, yana aika sako ga mutanen Makka na su sani cewa ƙaryatawar da suka yi, kamar yadda Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa, aƙiba ƙarshen lamari ya koma Annabi Musa ya samu nasara akan Fir'auna. Ƙarshen lamarin Fir'auna ya kasance ƙarshen da ba a gode ma ba, ya kasance al'amari ne ya yi muni. To ba shi kaɗai ba, ga wata kissa nan, sai ce watlu alaihim naba Ibrahim. Haka ka karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Abul anbiya. Annabi Ibrahim yana da falala da darajoji da yawa. Cikin falala tai, tun sadda Allah ya aiko Annabi Ibrahim, duk annabi da manzon da aka aiko jika ne, cikin 'ya'yan shi ne. Babu wani annabi da aka aiko ta wani gefe ba ta ɗiyan shi ba. Ya hanya da Annabi Isma'ila, yana da Annabi Ishaq. Ta gefen Annabi Isma'ila Larabawa suka fito, ta nan aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi Annabi sai ya ce inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa Bani Hashim min Quraish, wastafani min Bani Hashim, ana khairun min khairin min khiyar. Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya zaɓi Kinana daga ɗiyan Annabi Isma'il. Ɗiyan Annabi Isma'il yana da 'ya'ya da yawa, yana da sun tafi ƙabiloli sun tafi, sai Allah ya zaɓi Kinana, gidan Kinana. Daga cikin Kinana aka samu Qurayshawa, shi kuma Allah ya zaɓi Qurayshawa daga Kinana. Daga Qurayshawa aka samu Banu Hashim, jikokin wanda su ne Ahlul Baiti. Shirin da muke bana a gidan talabijin na Sunna TV da Africa TV da sauransu muna yi game da Ahlul Baiti. Ahlul Baiti su ne jikokin wannan Hashim. Shi ce daga Banu Hashim kuma Allah ya zaɓan. Watan ba a samu Ahlul Baiti masu kusanci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Baiti jikokin Annabi Ibrahim ne. Watan jikokin Hashim ne. Ana cewa Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim. Wannan Hashim din, to duk Ahlul Baiti shine wanda ya hada Annabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan Hashim, ko kuma ta baban Hashim din shine Abdul Manaf. Don haka Abdul Manaf, Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifin shi Abdullahi, mahaifin shi Abdul Manaf, mahaifin shi Abdullahi, mahaifin shi Abdul Muttalib, mahaifin shi Hashim, mahaifin shi Abdul Manaf. To duk Ahlul Baiti Banu Hashim ne, sai kuma Banul Muttalib. Banul Muttalib shine su ne ƴan uwan Hashim. Muttalib dan uwa ne na Hashim. Hashim da Muttalib ƴaƴa ne ga Abdul Manaf. Waje da lamarin yake shine Abdu Manaf shine kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama na uku. To duk wanda ya haɗa alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta hanyar wannan Abdu Manaf ba, ba a ce mai ahlul bait. Ko da kaka ne, misali ya an ce ya kaka ne, har ko ina ka haɗa alaƙa ta jini, sai mu ce dukkanin mu ahlul bait muke, don mun haɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam gawa ga Annabi Adamu. Wasu sun haɗo nan ƙasa ƙasa ga Annabi Nuhu, wasu sun haɗo ƙasa ƙasa ga Annabi Ibrahim, wasu sun haɗo ƙasa ƙasa. Inda duk wanda ya haɗa jini da Annabi ko ta ina ne ahlul bait ne. Da Yahudawa, don Yahudawa sun haɗa jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Annabi Ibrahim. Jikokin wane? Jikokin Annabi Ishaq ne, shi ya haihi Annabi Yakubu, Annabi Yakubu ya haihi 'ya'ya 12, su ne wanda muka yi magana an buga teku, an yi hanyoyi 12. To amma duk wannan ba ta yi, sai kakan Annabi wanda dai ɗaya ahlul baiti shine wanda ya haɗa abubuwa guda uku. Muna magana game da Annabi Ibrahim ne. Wanda ahlul baiti shine wanda ya haɗa abubuwa guda uku. Na farko, alaƙa ta jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma alaƙan nan ta jini ta kasance daga Abdumanaf. Ku kiyaye, daga wa? Abdumanaf. Kaga Muhammad, sai a ce dan Abdullahi, dan Abdulmutallib, dan Hashim, dan Abdumanaf. Nan ɗaya ta tsaya. Sunan mahaifin Abdumanaf Qusayyu. Ko ka haɗa alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kaka ne na biyar Qusayyu, kai ba ahlul baiti kake ba. Don haka dole sai wanda ya haɗa gawa ga Abdumanaf, na ɗaya kenan. Na biyu sai musulmi, sai musulmi na biyu kenan. Na uku sai mutunci kuma, ko bancin musulunci daga Abdumanaf sai akwai mutunci. Ba musulunci ɗaya ba, har da mutunci. Ta ya muka gane haka? Ta yadda muka gane haka shine Abdumanaf ɗin nan wanda muka ce shine ƙarshen wanda kake iya haɗawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ka zama ahlul baiti. Yana da 'ya'ya guda huɗu. Yana da 'ya'ya guda nawa? Guda huɗu. Yana da Hisham, wanda shine kakan Annabi. Hisham shi ya haifi Abdul Muttalib, kakan Annabi. Shi kuma Abdul Muttalib ya haifi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da Hisham, yana da Muttalib, ɗa ɗaya ne na biyu. To shi ma wannan Muttalib ɗin, duk wanda a cikin zuriya ta yi wanda ya musulunta, shi ma ahlul baiti ne. Yana ɗa na uku, ana ce mai Naufal. Naufal ɗin nan da shi da Hisham da Mutallib duk babansu guda, shine Abdul Manaf, amma ba ahlul baiti ba ne, jikoki ne. Su Jubair bin al-Mut'im su ne jikoki ne, ba ahlul baiti ba ne. Sai dai da ɗa wani ce ma Abdul Shams. Abdul Shams ɗin nan shi ma babansu ɗaya, duk su hudun nan babansu ɗaya, amma biyu ƴaƴansu ahlul baiti ne, biyu ƴaƴansu ba ahlul baiti ba ne. Abdul Shams ɗin nan shine kakan su Uthman bin Affan, shine kakan Banu Umayya, amma Banu Umayya ba cikin ahlul baiti suke ba. Su Jubair bin al-Mut'im ba cikin ahlul baiti suke ba, amma wayannan cikin ahlul baiti suke. Ya aka yi haka? Shi da ma abin da ya shafi Banu Hashim, wanda ke su ne Annabi ya fito ta tsatson su, su babu iskali, kowa ya sani. A Banu Hashim ɗin nan shi ya haihi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib shi ya haifi Abdullahi, Abdullahi shi ya haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ta kare, wa'annan 'yan tsatson shi ne, wanda ya musulunta cikin tsatson shi su ne ahlul bait. To shi wannan Muttalib ya aka yi? Lokacin da aka je yaƙin Tabuka, sai aka samu ganima. Ba yaƙin Tabuka ba, lokacin da aka je yaƙin Khaibar sai aka samu ganima. Da Annabi ya tashi raba khumusul khumus, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين.
Kaga Allah ya ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in wa anna lillahi fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa li dhil qurba. Yan uwan Annabi ba su cin sadaka, amma an je an yi ganima har abada, an je an yi yaki aka samu ganima, sai a kasa biyar. Yan kasa biyar, kashi ɗaya a koma kasa shi biyar, sai a ɗauka a ba su. Wannan shine inda suke samun abinci, shi an nasu. Don haka an je wajen ganima, aka je wajen yaƙi, aka samu miliyan 10, sai a zo a raba biyar, ya kama nawa kenan? Ya kama miliyan 2 ko? Sai a ce wannan na gwamnati ne. Su kuma sai a kuma raba su biyar, ya kama nawa kenan? 400,000. Sai a ce to ku ahlul baiti, cikin duk miliyan 10 da aka samu wajen yaƙi, to ku da 400,000. Da aka je yaƙin Khaibar aka dawo, sai Annabi ya zo ya raba wa'annan kashi biyar, khumusul khumus, sai ya ba ƴan uwa ne jikokin Banu Hashim, sai ya ba jikokin Mutallab ɗin can, Mutallib sai ya ba shi. Sai ba a ba jikokin Naufal ba, ba a ba jikokin Abdushams ba. Jubair bin Mut'im shi yana cikin jikokin Naufal.
Uthman bin Affan yana cikin jikokin Abdushams, watan dukkaninsu da 'yan gidansu Usman bin Affan da 'yan gidansu Jubair bin Mut'im da waɗannan duk kakansu ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdul Manaf. Sai suka zo su inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kawo ƙara, suka ce ya Rasulullah, an samu gani ba ka ba Bani Abdushams, ka ba Banu Hashim, ka ba Banu Abdul Muttalib, amma mu baka ba mu ba, Banu Muttalib, Banu Naufal da kuma Banu Abdushams. Suka ce kuma duk kakanmu ɗaya. Sai Annabi ya ce a'a, da Banu Hashim da Banu Muttalib abu ɗaya ne su. Saboda me? Saboda farkon musulunci, lokacin da Annabi sai na farkon da'awa, da ya fara da'awa zuwa ga Allah, sai Qurayshawa ɗin nan, wanda daga Qurayshawa ne duk waɗannan abubuwan suka fito, banuwa ne, sai suka haɗe ma Annabi kai. Dama Qurayshawa su ne Larabawan Makka, suka ce ba a saye garai, ba a sai suwa garai, ba a yi mai magana, ba a auren 'yan gidan shi, ba a auren 'yan gidan shi, ba a auren mai, duk Banu Hashim ɗin nan ba za a yi musu haka ba. Sai Banu Muttalib suka shigo ciki, suka ce mu ma tunda aka yi haka, mu ma ba za mu yi ba. Musulmin su da kafirin su, musulmin su ya shigo saboda musulunci, kafirin su ya shigo saboda kabilanci, cewa tunda aka taɓa yan gidan Banu Hashim, Hashim ɗin nan da kakanmu Mutallib duk ubansu ɗaya, to tunda aka taɓa ɗan gidan Hashim, mu ma yan gidan Mutallib mun shigo, mu ma ka a saye gare mu, ka a saye, ka a aure mu, ka a ba da aure, mun haɗa kai da su. Wayancan Naufal, Banu Naufal da Banu Abdushams sai suka shiga cikin mushrikai, suka haɗe cikin sauran Qurayshawa. Don haka da Annabi ya tashi sakayya, sai ya ce to wa'annan su ahlul bait. Don haka ya ce muku sharadi na uku da mutunci da aka yo baya. Kun ga jini ɗaya ne, amma saboda su soma Annabi mutunci, sai Annabi ya saka musu, sai suka shigo cikin Banu Hashim. Tare da cewa wannan Mutallib ɗin nan shi ya reni Abdul Muttalib, sai aka dinga ce mai Abdul Muttalib, aka dinga ce mai bawon Mutallib. Hashim ɗin nan ɗan uwan Mutallib shi ya haifi Abdul Muttalib. To amma sai ya rasu, da ya rasu sai wannan ya amso shi inda kakanni ne mutanen Madina ne, sai shi wancan Mutallib ɗin ɗan uwan mahaifi ne, sai ya amso shi ya riƙo. Da ya zo da shi Madina, sai aka yana da nau'in baki, shi Hashim yana nau'in baki baki, sai aka dinga cewa bawan Mutallib ne. Don haka sai aka cewa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Nan shi Ibn Hazm ya ce malamai sun yi ijma'i, baya halatta a kira kowa da bawan wani wanda ba bawan Allah ba, hasha Abdul Muttalib, banda Abdul Muttalib. Yanzu na halatta a samu mutum Abdul Muttalib, babu matsala. Amma in ba Abdul Muttalib ba, bai halatta a samu wani Abdul Rasul ko Abdul Nabi ko Abdul Garba ko Abdul Katako ko Abdul wani abu, baya halatta, baya halatta. Sai dai Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim, sai da sunan Allah, amma banda Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shi ba sunan Allah ba ne, sunan kanin kakan Annabi ne, shi an Mutallib. Shi ya je ga wannan ya zo da shi, sai aka dinga ce ah, Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, amma ba Abdul Muttalib a suna ne ba, sai aka ce bawa ne ne, bawa ne ne, ba bauta bace ta bauta irin ta Allah. Don haka sai Abdul Muttalib har ya koma suna, ya ɓadda wancan. Ala kulli halin, cikin falalolin Annabi Ibrahim shine ciki ne ahlul bait, zuri'a take suka zama ahlul bait. Cikin falalar Annabi Ibrahim, shi kadai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi koyi da shi. Thumma auhayna ilayka.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ce mai thumma auhayna ilayka, ya ce ma Annabi sallallahu sannan muka yi maka wahayi anittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi hanyar Annabi Ibrahim wannan miƙaƙiya wadda ta kauce ma shirka ko wani gefe. Wannan yana cikin falalar Annabi Ibrahim, a ce ma Annabi sallallahu kayi koyi da shi, ka bi hanya ta yi. Yana cikin falalar Annabi Ibrahim, cikin sallah duk mu ne mai salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Duk cikin sallah sai mun ambaci salatin da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim. Yana cikin falalar Annabi Ibrahim, Allah ya shaidai akan tauhidi, anittabi millata Ibrahim hanifan, sai Allah ya ce wa ma kana minal mushrikina. Yana cikin falalar Annabi Ibrahim, duk addinai Annabi Ibrahim suka celebrating, ko addinai manya da duk addinai da kasan, da musulunci da yahudanci da nasaranci da mushrikan Makka, duk cewa suka kowa cewa yake bisa hanyar Annabi Ibrahim yake. Yahudawa, shi ɗaya annabin da kowane addini yana girmama shi, Kowane addini cewa kai Annabi Ibrahim ne muke biya. Mu musulmi Allah ya ce muna anittabi millata Ibrahim hanifan. Su kuma Yahudawa suna kirkira cewa lalle Annabi Ibrahim suke biya, shine kakan kakansu, kakansu Annabi Yaqub, baba ne Ishaq, baba ne shine Annabi Ibrahim. Nasara ma cewa suke Annabi Ibrahim suke biya, su ma ta wannan silsilar ne suke biyar Annabi Ibrahim. Sai Allah, mushrikan Makka su ma haka suke cewa addinin Annabi Ibrahim ne suke, su ne jikokin Annabi Ibrahim, domin Qurayshawa kamar yadda gaya muku daga Kinana ne, Kinana kuma daga Annabi Ismail ne, Annabi Ismail kuma da Annabi Ibrahim ne. Sai Allah ya raba gardama, sai ya ce:
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Sai Allah ya haɗe su aya ɗaya, sai ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim dai ba Bayahude ba ne, ku Yahudawa an gama da ku, wala nasraniyan, kuma ba Banasare ba ne, walakin kana hanifan musliman, sai dai ya kasance mai kauce ma shirka ne, musulmi. Sai Allah ce wa ma kana minal mushrikina, kuma mushrikai ba cikin ku yake ba. Allah ya tabbatar da shi akan cewa shine addini ne kenan. Sannan cikin fallar Annabi Ibrahim shi ya samu wannan addinin suna musulunci. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, shi ya nuna ma al'umma duk da ta duk addinin da aka yi bayanai suna ne musulunci. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya kirkiri wannan sunan, yasa ya zama ai aka cewa musulunci. Yana cikin fallar Annabi Ibrahim da hajji da layya da aka yi duk don tunawa da Annabi Ibrahim ne. Watan duk an yi shi ne saboda ayyukan da ya yi. In an je hajji, Ka'aba gaba ɗaya shi ya gina ta, can ake zuwa a yi ɗawafi, shi ya fara ɗawafi. Ya gina Ka'abar da shi da wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Safa da Marwa da ake shi ma akan mata ta ce Hajar ko da ta yi tana neman ruwa Zamzam da ake zuwa a sha, shi ma akan ɗanɗan shi ne Annabi Ismail. Jifa da ake ta jamra akan shi ne da ya jefi shaidan. Sai Allah ya sa layya da aka yi na yin baka je aiki hajji ba akan shi ne da ya mafalkin zai yanke ɗan shi. Don haka shi Annabi Ibrahim Allah ya karɓi ayyuka ne, ya fifita shi, ya ɗauka shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a daraja sai Annabi Ibrahim. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a daraja sai Annabi Ibrahim. Don haka ayyuka ne kawai muke ta yi. Duk abubuwan da kaciya da ake yi, Annabi Ibrahim ya fara kaciya. Don haka Annabi Ibrahim yana da daraja, yana da ɗaukaka. Mutanen Makka sun san daraja tai, sun san ɗaukaka tai, suna jingina kansu zuwa gare shi. Kafin Allah ya saukar da suratu Ali Imran ya ce wa ma kana minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. Sai Allah ya ce to yanzu ga labari ne zai ba mu ga yadda yayi domin mushrikan Makka su san cewa Annabi Ibrahim ba nasu ba ne, kuma Annabi Ibrahim gwagwarmayar da ya da mutane da ya zo da musulunci ba su karɓa ba, ga akibarsu. Sai Allah ya ce watlu alaihim naba Ibrahim, ka karanta musu cikin wannan littafin, karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma mahaifi ne da shi da mutane ne, ya ce mi kuke bauta ma? Qalu na'budu asnaman, suka ce gumaka muke bauta ma. Fa nadhallu laha akifin, sai mu yi ni muna tsugunne inda suke muna bauta. Kace wannan dalili ne na ba a bautar gunki ashe da daddare. Kaga addinin Ubangiji na ba a bauta mana daddare, kaga akwai matsala kenan. Ya koma kamar aikin gwamnati, da safe ayi a tashi shikenan. Amma mu addinin mu na musulunci ayi sallah da daddare, ayi sallah da rana, ayi sallah, ayi sahur da cikin dare, abubuwa ibada da ake da daddare da ake da rana a lailatul qadari. Sai suka ce fa nadhallu laha akifin, sai mu yi ni inda suke muna tsugunne, muna gurfane, muna bauta. Sai Annabi Ibrahim ya musu tambaya ya ce hal yasma'unakum if tad'un, suna jin ku idan kuka kira su, in kuka kira kuke kuna ji? Ba a bauta ma wanda baya ji. Wannan ɗaya ne daga cikin sharaɗin wanda ake bauta ma, sai wanda ya kasance yana jin ka. Don shi Banu Isra'ila bayan Annabi Musa ya bar su da Musa Samiri, suka ɗauki al'ijil suna bauta mai. Sai ce baya magana, afala yarawna alla yarji'u.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan, ba su ganin dan nagin ko su mai magana bai iya ansawa. To sharadi ne wanda ake bauta mai yana ji yana magana. Shine Annabi Ibrahim ya fara tambaye su hal yasma'unakum istad'un, suna jin ku idan kuka kira su yanzu kuna tabautar su kuna kira suna jin ku? Aw yanfa'unakum aw yadhurrun, ko suna amfanin ku ko suna cutar da ku.
Kaga wanda don shi mai waƙa ya ce laqad usmi'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Walau naran nafakhta biha adaa'at walakin anta tanfakhu fi Ramadi. Yace laqad usmi'ta law nadaita hayyan, kai da ka je wajen kabarin wani wali ko wani babban malami ko wani annabi, ga kabari ne kana roƙo ne, laqad usmi'ta, lalle da an ji ka, law nadaita hayyan, da mai rai ka kira, walakin la hayata liman tunadi, sai dai babu rayuwa, babu rayuwa ga wanda kake kira. Law naran nafakhta biha adaa'at, da wuta ce ka iske ka dinga busawa da za ta ƙara haske, walakin anta tanfakhu fi Ramadi, sai dai haɓi ne kawai ka iske kana ta bushi. In kana iske ina kana buɗe haushi har abada yana yi? Baya yi. Don haka ba a kiran wanda baya ji, wanda watar mutane kai ta musu da su, su yi ta cewa sun san in ka kira shi baya ji, kun san baya ba da komai. Na je wajen kabarin wani babban mutum, wani babban waliyi, wani abu ya kai ni wani je ziyarta ta, da ni hito wasu ka kewaye ni in ba su sadaka, sun ce cek ya bani, ku bari suna ce na ya kashi ne. Sun san ƙarya, sun san ba bai ba da cek. Eh, idan na ba da cek da su je su ansa. Zaka babu buƙata da shi. Annabi Ibrahim ke tambayar su, hal yasma'unakum istad'un, yana jin ku idan kuka kira shi? Innal ladina tad'una min dunillahi la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
ولو سمعوا. ويوم Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, in kun kira su ba sa jin kiranku, ko kun je bakin kabarin kowanne ne ku ta cewa wani wani ayi min kaza da wani da sunayen wani duka kawo, ba su ji. Walau sami'u, ko sun jiya, mastajabu lakum, ba za su karɓa ku ba. Kaga in baka yarda ta farko ba, ka yarda da ta biyu. Don kai ma ka je kabarin wani babban malami, babban wali, babban shehi, ka kira shi ya ansa, da gudu za ka hitowa. Ko da in ka yi musu ka ce wallahi yana ji, ai yana ji, to ya ansa ba, yana ansa ba, da gudu zaka fitowa. Kida Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alkiyama za su kafirce da shirkar da kuke, watan kiransu da kuke yi. Sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu mai baka labari kamar wanda shi adda labarin, Allah kenan subhanahu wataala. Sai Annabi Ibrahim ya ci gaba da ce musu aw yanfa'unakum aw yadhurrun, ko suna amfanin ku ko suna iya cutar da ku. Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna, suka ce kawai dai mu mun sami iyayenmu haka suke aikatawa. Ba hujja ba ne addinin mun sami iyaye, muddin ba an sami iyaye akan fahimta ba ne, ba an sami iyaye akan daidai ba ne. Iyaye da kakanni da suka wuce in suna abin da ba daidai ba, to ba daidai ba ne a kafa hujja da shi. Amma in suna abin da daidai, to daidai ne a kafa hujja da shi. Ranar alkiyama iyaye da kakanni ba su fa'idanta kowa da komai sai in wanda aka yabbi iyayen ya yi aikin ƙwarai, iyayen kuma sun yi aikin ƙwarai. In aka yi haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ɗauko.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wanda suka yi imani zuri'arsu ta yi aikin ƙwarai, sai a riska da su da zuri'arsu. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalai ne dukkanin su aljanna firdaus suke tare da shi. Saboda me? Saboda sun yi aiki irin nashi. Haka an samu wani mutumin kirki da iyalai ne suka yi aiki, to lokacin nasaba take amfani. Amma kawai mun iske iyayenmu, to wannan ba ta amfani. Mu alhamdulillah a jihar Sokoto mun iske iyayenmu bisa al'ada ƙwarai, musamman wajen sallah. Kowa an umurta yayi sallah, kowa an umurce da halayen ƙwarai. Bai kamata masu tasowa daga baya bakin wuta ya mutu hannunmu ba.
Don kowa taso cikinmu ya san gidansu ana umurta ta yayi sallah, ana umurta ta ya je makarantar islamiyya, makarantar allo, makarantar zaure. Yanzu wasu daga cikinmu da suke tasowa suna kin sa 'ya'yansu makarantar islamiyya, makarantar allo, makarantar zaure, suna kai su makarantar boko ɗai. To wannan bakin wuta ya mutu ga hannunsu. Su abin da suka yi ba daidai ba ne. Abin da ya kamata su yi, abin da suka isko iyaye da kakanni na yi na iza yara makaranta. Amma abu da aka isko iyaye da kakanni na yi wanda bai da asali, wanda bai da hujja, to wannan ba abi ne, ba daidai ba ne. Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Suka ce a'a, ba su jin mu in mun roƙe su, ba su amfanin mu, ba su cutar mu, sai dai mun iske iyayenmu haka muka iske su suke bauta mu, haka muka gada. Don shi ake da matsala ka ƙirƙiri bid'a. In ka ƙirƙiri bid'a aka fara yin ta yanzu, aka yi ta faɗa da kai, bayan shekara 30 wannan za su ce haka muka isko ana yi. Wal ithmu ala munawilihi lahu, inji mai ahlari. Duk wanda ya ƙirƙiro ya yi sanadiyya ya miƙa shi adda wannan zunubin. Kai ne munawilihi lahu, kai ka miƙa mai, kamar wanda ya miƙa mai yaro Qur'ani ne. Watan kai ne musabbabi, kai ne asali. Sai Annabi Ibrahim kala ya ce afara aitum ma kuntum ta'budun, shin kun ga wannan abin da kuke bauta ma, antum wa aba'ukumul aqdamun, da ku da iyayenku ɗin nan da kuka iske na tuntuni na farko, fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. To dukkaninsu makiyana ne illa rabbal alamin. Nan yana yiwa rabbal alamin ya zan istithna'i muttasil ne, ya kasance suna bauta ma Allah, suna bauta ma gumaka, haka mushrikai kai dama. To kaga suna bauta ma Allah, suna bauta ma duk abin nan da kuka bauta ma, kun ce kuna bauta ma Allah kuma kuna bauta ma gunki da kaza da kaza, to duk abin da kuke bauta ma makiyina ne face ubangijin talikai. Ubangijin talikan nan nawa ba irin naku ba ne, wanda kun ga rabbal alamin ɗin nan ne ko ashe Fir'auna ya kuskure da ya ta musu ne tun kafin a haifi Fir'auna ake rabbal alamin, ko zuwa rabbal alamin yake kafa hujja. To shi wannan ubangijin nawa da nake bauta ma rabbul alamin ba irin naku ba ne wanda la yasma'unakum istad'un wala yanfa'unakum wala yadhurrun, ba irin shi ba ne. Shi da wasu siffofi, ga siffofin nan tafi.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Hasbuk. Sai ce ni ga siffofin nawa ubangijin nan, allazi khalaqani fa huwa yahdin, shine wanda shi ya halicce ni kuma shi yake shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yusqin, wanda shi yake ciyar da ni abinci, shi yake bani abinci kuma shi yake bani abin sha. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ni yi rashin lafiya shi yake warkar da ni. Kun ji ladabi, bai ce wanda ke sa min rashin lafiya ba, cewa yayi wanda ya halicce ni shi yake shirya ni, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni, idan ni yi rashin lafiya shi yake warkar da ni. Wannan shine ladabin magana. Ba a jingina ma Allah sharri, ba ka cewa rashin lafiya ga da Allah ya kawo min. Dole ka yadda Allah ya kawo ma rashin lafiya, dole ne, amma ga baki ba ladabi ba ne. Sai ka ce rashin lafiya ga da tassaman Allah ya warkar da ni. Wannan shine magana. Don shi Annabi Ibrahim ya ce in ni yi rashin lafiya ni shi yake warkar da ni. Annabi sassan ina addu'a sai ya ce wa sharru laysa ilaika, ya Allah sharri ba a jingina maka shi. Ka duk da aljannu da suka musulunta haka suka ce wa anna la nadari a sharru.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suna magana game da aiko annabi da aka yi da ana so ko musu yula, wa man yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Duk wanda ya je ya saurara yanzu tun lokacin haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya je sama yana son ya saurari abin da aljannu ke saurari sai a jeho mai yula. Sai suka ce su wannan abin ba su sani ba, wa anna la nadari, ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, shin sharri ne ake nufi da waɗanda a ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nufin shiriya gare su. Da suka zo ga sharri ba su ce Ubangiji yana nufin sharri ga jama'a ba, sai suka ce a sharrun urida biman fil ardi, shin sharri ne ake nufi ga waɗanda a ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma shari'a ce ubangijin suke nufi. Da aka zo shari'a sai suka ambaci Ubangiji.
Kai haka Allah ya koya muna. Don shi kuskure ne idan a ce Allah ya kawo gobarar kasuwa, gobarar kasuwa ta taho, Allah ya sa ta mutu. Allah ya sa bata wuce nan ba. Allah ya sa ta tsaya ga waɗannan shagunan, bata wuce zuwa ga wasu shaguna ba. Amma a ce Allah ya kawo ko na yi haɗari, Allah ya sa ni kare. A'a, na yi haɗari ni kare, amma Allah ya ban lafiya, Allah ya takaita na, Allah ya sa kariya ɗaya ce, Allah ya sa kaza ne kawai. Haka aka koya muna, Qur'ani ya koya muna, kullun sai mun faɗi haka so 17. Mi Allah ke ce muna? Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sai Allah ya koya muna ladabin magana da Allah. Mun tsaya gaba ne muna sallah, sai mu ce iyyaka, ya Allah, kai na'budu, kai muke bauta ma, wa iyyaka, ya Allah, kai nasta'inu, muke neman taimakonka. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, ka shiryar da mu gode bai miƙaƙƙe, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar nan ta waɗanda ka yi musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi hushi da su. Ba jingina ba a ce waɗanda ka yi hushi da su ba, wala dallin, da waɗanda abatattu su suka ɓadda kansu. Ba a ce bancin hanyar waɗanda kai ka yi hushi da su da waɗanda kai ka ɓasuwa ba, domin a koya muna ladabi da Allah, cewa sai mun yi imani wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaddara ta alheri da ta sharri da ta samu, sai ka imani daga Allah ne. Amma wajen furtawa fa, sai ka yi ladabi, sai ka ce, abin sharri sai ka ce ya auku, ya samu. Haka musulunci ya koya muna. In ka zo ga na alkhairi, sai ka ce Allah ya samar, Allah ya aukar, saboda ba ka yi adalci ba idan ka faɗi na sharri guda ka ɓoye duk alheran da Allah ke yi. Dama sharaɗi ne abin da malamai ke cewa, in za ka faɗi abu guda, in za ka faɗi Allah ya kawo ma wutar gobara ta ƙone maka shago, sai ka faɗi Allah ya sa babana ya auri mamata suka yi zaman lafiya wata da watanni, Allah ya sa aka haifa, Allah ya sa aka ban nono ranna aka koma ban, sai ka yi ta faɗowa Allah ya sa ni fara koyon zama, sannan Allah ya sa ni fara koyon rarrahe, Allah ya bani ido, sannan Allah ya fi sami haƙura, daga baya Allah ya koma fi sami wasu haƙura, ya kasance ina, sai ka yi ta faɗi duk ni'imar da ya yi ma, sannan ka ce kuma ya ƙone min shago. Ka sha wahala ke. Ka sha wahala. Don haka tun da farko ba kakka yi kawai, ba za ka iya wannan competition ba. Ba ya fi ƙarfin ka kawai. Don haka sai ka tsaya kawai, sai ka ce wannan abin tahowa ya yi, Allah ya kawo sauƙi, domin kowa kake sauƙi da rahama da tausayin Allah akan ka sun fi abin da ya same ka wanda ba daidai ba. Sai ya ci gaba da cewa wallazi yumituni thumma yuhyin, wanda yake kashe ni yake raya ni, domin mutuwa ba mugun abu bace. In ka je da kai ka iska mugun abinka, amma wani mutuwa ita ce alheri gare shi. Duk mumini ma mutuwa ita ce alheri gare shi. Don haka ana jingina ma Allah ita, saboda ita ba mugun abu bace ga mumini, abun ƙwarai ce, zuwa aljanna ce. Sai ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, kuma wanda nake tsammanin ya gafarta min zunubai na ranar tashin kiyama. Haka mumini yake da tawabu'u. Kwanakin nan na ga ana yawo da bidiyon wani a social media, ni mi nake wa Allah, yana cewa shi ya san na san shi, ni ma na san na san shi. Wannan muna na zance ne ga Allah. Wannan muna na zance ne ga Allah, rashin sanin kima Allah ne. Wai mi kake yi? Wani an noshi duk ya aski gemu ne fa, ga ya kaza kaza, wannan ɗaya bai sai kai ka babban, nan ɗaya bai sai ka babban zunubi ba, ga ya duka aski gemun kana wadin ni nake yi. Mi kake yi? Abinda kake yi, ka ƙi biye sunna annabi, ka ƙi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ta yawo da shi a social media, wai shi mi yake yi? Ya san kaza kaza kaza, ya san kaza. To tunda kana gana mai yayi, ka gaya mai ya baka sarautar da aka baka da aka anshe mana. Baka isa ba mana, da sai ka gaya mai ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne. Muna na zance ga Allah ne ka ce wai to mi kake yi? Wai shi ya san ka san shi, Allah ne shi ya san ka san shi. Wannan ka muna na zance ga Allah, kai istighfari ka koma ga Allah. Tayyib, cikin abin da Annabi Ibrahim ya sai fara addu'a, ya ce rabbi habli hukman.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال
Akwai munan ladabi ga Allah wani ya ga cewa wai shi mi ya kawa Allah na zunubi. Annabi ya ce kullu bani adama khata'un, duk dan adam mai kuskure ne. Sannan wa ya gaya ma an amshi ibadar ka? Yanzu ku tsaya ku ji wanda zai cewa yanzu a wannan zamanin ya bugi ƙirji ya ce wai shi mi yake wa Allah, shi yayi kaza yayi kaza. Duk wanda an masallacin nan, kai duk wanda a duniyar nan yanzu, babu wanda an ka ambaci suna ne aka ce ya sallah azhar. Ko akwai? Ka ce ni wallahi ina sallah azhar, ga nan di ba gani, ga inda Allah ya ambaci suna da shi mu da adireshi ya ce ya sallah azhar. Akwai wanda Allah ya ce haka? Kawai cikin guguwa ne, ya ayyuhal ladina amanu, cikin guguwa ne wa aqimus salata. Kaga a aqimus salata mu duka ko ina shiga ni ma bari tashi in yi sallah. In kai azumi, in kai duk ibadar da kai cikin nan, baka isa ba, baka kai ba, don shi ba ambaci sunanka cikin Qur'ani aka ce kai ba. Cewa ka ya ku ku yi, ya ce ina cikin su ko bari mu gada mu yi. To akwai waɗanda su saboda girman su, kuma da kai sallah a masallacin Sokoto, babu inda Allah ya ce kai sallah a masallacin Sokoto, babu inda Allah ya ce kai na Kano, babu inda Allah ya ce kai, cewa yayi kai sallah, kai wa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shadarahu, kai ma garin ku ya shigo wa aina ma kuntum, cikin wannan wurin yake. To amma akwai inda Allah ya kira sunan su ya ce wani kai, ya ce ka je waje kaza kai. Amma da suka yi kankantar da kai suke suna jin tsoron ba ansa ba. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Rabbana waj'alna muslimain.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah ya ce Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, ya kira shi da suna na ya gina Ka'aba, shi da Annabi Ismail suka dinga ɗagawa suna ginawa. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Ismailu. Allah ya faɗi sun yi aikin da ya ce su yi. To ya akwai kuri da bugun gaba, akwai wanda ya kai wannan? Amma sai suka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Ubangiji, ka ansa muna wannan aikin, haƙiƙa kai as-sami'u mai ji kake, al-alimu mai gani kake. Rabbana waj'alna muslimaini laka. Ya Allah, ka za mu zan musulmi gare ka. Ji wani in bugun gaba shi da ba ambaci suna ne ba, aikin da ya kai ba wanda ya kira shi ya ce yayi. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina, da zuriyarmu. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, ka sanya mu al'umma musulmi gare ka. Wa arina manasikana, ka gwada muna wajajen ibadarmu. Wa tub alaina, Allah karɓi tubanmu. Bayan sun gina Ka'aba fa, bale kai kila cikin kurinka na ji na yi haji, wa gina Ka'aba? Wanda ya gina Ka'aba da shi aka ce ya gina Ka'aba, wacce ka ta yake haji cikin wa'azin fin nasi lil hajji, nasi kake kawai. Wa'azin fin nasi bil hajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatuka min kulli fajjin amiq. Kai wa nasu kake fa, ba kowa kake ba fa, ba kai sa baci sunanka ba, da wani da wani da sauran jama'a. To amma kana ciki, amma ka zo ka ce ma Allah wai kai kayi, wai kai ya san ka san ka, ya san ka san shi. Wa ya maka ka san shi? Inda ka san shi, da zaka yi da Annabi Ibrahim ya yi, da zaka tattausa magana, da zaka yi magana da taushi, da zaka ji tsoron bai amsa ba, zaka ji tsoron bai amsa ba. Wanda suka san shi, wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Wallazina yutuna ma atau, da waɗanda ke zo ma abin da suka zo ma, wa qulubuhum wajilatun, zukatan suna karkata, suna makarkata, annahum ila rabbihim, suna cikin jin tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, sun san za su koma ga ubangijinsu. Nana Aisha tace su ne masu zina suna shan giya. Annabi ya ce la yabnata Siddiq, lakin humul ladhina yusalluna wa yatasaddaquna wa yakhafuna alla yutaqabbala minhum. Su ne wanda suna sallah suna sadaka amma suna jin tsoro an karɓa ko ba karɓa ba. Wannan shine halin mumini. Mumini yana hada abubuwa guda biyu, yana aiki na jin tsoron an karɓa ko ba karɓa ba, saboda ya san inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi kuma munafiki bai yi aiki komai ba, jama'a baina adamil amali wal amn, rashin aiki da kuma ya aminta. Shi wallahi bi ya kai to me kake kai kafi kowa zunubi unguwa ku inda kana tambayar me kake yi. Allah ya tsare mu. Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a. Allah ya hikaito muna ya ce rabbi habli hukman, ya Ubangiji ka bani annabta, shine hukman, wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka riskar da ni da mutanen kirki. Shi Annabi Ibrahim Babu wani mutum da Allah ya halitta har zuwa lokacin Annabi Ibrahim da ya kai darajar Annabi Ibrahim. Amma ka ji tawazu na Annabi Ibrahim, ka riskar da ni da salihai. A zuwa wannan lokacin babu wani salihi da ya kai Annabi Ibrahim. Duk wanda suka zo na Annabi Adamu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ludu, Annabi Shu'aib ba su kai darajar shi ba. Amma ce kai Allah ka riskar da ni da mutanen ƙwarai, Allah ka riskar da ni da salihai. Wannan shine halin mutane masu tawazu'u. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, ka sanya mini halshe ambato kyakkyawa a ƙarshen lokaci. Kowa yana son ya kasance ya samu ambato kyakkyawa a ƙarshen rayuwa ta yi. Yanzu an mutu ana cewa Shehu Dan Fodiyo, a ce Allah ya mai rahama. To kowa yana son haka nan. Mutum nawa, mutum miliyan nawa suka yi zamanin da Shehu Dan Fodiyo? Wasansu babu wanda ya san su. To kowa yana son bayan an wuce shekara da shekaru a ce Allah ya mai rahama. Kowa yana son, kowa yanzu ana faɗi Abu Hanifa a ce Allah ya mai rahama, Imamu Malik a ce Allah ya mai rahama, Imamu Shafi'i Allah ya mai rahama, Imamu Ahmad bin Hanbal Allah ya mai rahama. Ana ambaton sahabbai a ce radiyallahu anhum. Shine lisanu sidqin fil akhirin. Shine an sa maka hal ambato kyakkyawa, ana ambatonka, ana sa sunanka, ana sa sunanka, ana sa ma jama'a sunanka a ƙarshen zamani, a ƙarshen lokaci mutane na ambatonka. Yau Allah ya karɓi wannan addu'ar, kamar da Allah ya ba mu labari. Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin.
وتركنا عليه في الآخرين.
Salamun ala Ibrahim.
سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين.
Allah ce wa tarakna alaihi fil akhirin. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Muka ban mai ambato ne a cikin ƙarshen zamani. Salamun ala Ibrahim. Aminci ya tabbatar ma Annabi Ibrahim. Kadhalika najzil muhsinin. Haka muke saka ma masu kyautata aiki. Yanzu akwai wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta karɓu ko bata karɓu ba? Ku ne shaidu. Yace waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ka sa ambato na duk cikin ku in kun yi sallah kullum kuka zauna tahiyya sai ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Akwai kyakkyawan ambato da ya kai wannan? Kaga Allah ya ban mai kyakkyawan ambato a bayanai. Haka kowa kan roko, haka kowa yake so. Kai cikin shekarun da Allah ya ara maka a duniya, ka yi shekara 60, ka yi shekara 70, ka yi shekara 50, ka yi shekara kaza, sai Allah ya sa musu albarka bayan ka wuce, ai ta ambatonka. Wani kuma wannan yana iya kasancewa a kowane aiki kake, ba sai mallamai ba ɗai. Akwai mutanen da sun yi ayyuka na ƙwarai, na kirki, ba mallamai ba ne, ana ambaton su. Yanzu an ce Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, da me ake ambato nai? Da abin alheri. Amma littafi ya rubuta, wa'azi yayi, karatu yayi, koyar da mutane yayi? A'a, mulki yayi na adalci, na ƙwarai, na nuna yana son jama'a ta, bai saci dukiyar kowa ba. Don haka yanzu ba sai malami ba, kai ma ɗan siyasa mai saurare, in kana son ka samu wannan yabo kyakkyawa, kar ka saci dukiyar kowa. Ka zamna daga kai sai abin da ka cincinta, ka dinga wa jama'a ka aiki. Ka ɗauki 'ya'yan wani kamar 'ya'yanka, ka ɗauki al'umma kamar kai bawan su ne mai musu aiki, kai ma sai ka samu kyakkyawan ambato a ƙarshen zamani. Don haka duk mai so kyautatawa yake, ya kyautata yau ɗinai, sai Allah ya haskaka gobe ne lokacin da bai nan. Shekara 60 ko 70 da Allah ya ara maka, sai a daɗe shekaru da yawa bayan kai ana ta ambatonka, ana ta yabonka, ana ta yi waɗa maka abubuwan ƙwarai. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da sawa a harshen Annabi Ibrahim yana cewa waj'alni min warathati jannatin na'im. Ya Allah, ka sanya ni cikin masu gadon aljanna ta ni'ima. Wannan shine babban ni'ima, wannan shine babban falala da ɗaukaka, a ce mutum ya samu aljanna. Wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisanta suwa daga wuta aka sa shi aljanna ya samu babban rabo. Don haka duk aikin da ka yi duniya, duk wahalar da ka yi, in ka shiga aljanna baka taɓa wahala ba, ka samu nasara. Duk daɗin da ka jiya, in ka shiga wuta yayi amfani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a zo da mutumin da ya fi kowa. Okay. Za a zo da mutum da ya fi kowa wahala a duniya. In an jefa shi cikin aljanna tsomawa ɗaya, a tambaye shi, ka taɓa wahala? Ya ce bai taɓa wahala ba. Za a zo da wanda ya fi kowa ni'ima, an jefa shi cikin wuta, a tambaye shi, Ka taɓa jin daɗi? Ya ce bai taɓa jin daɗi ba ƙatto. Domin me? Domin daɗi na aljanna ya fi duk wata wahala da aka sha kafin shi. Wahala ta wuta ta fi duk wata wahala, kuma ita ke mantar da duk wani daɗi da aka ji ciki. Haka Annabi Ibrahim yana addu'a, yana cewa waj'alni min warathati jannatin na'im, ya Allah ka sanya ni cikin masu gadon aljanna ta ni'ima. Wannan addu'a ya kamata dukkaninmu mu dinga yi, kowa ya dinga roƙon aljanna. Ya Allah, muna roƙonka don sunayenka da siffofinka, ya Allah ka sa mu aljanna. Allah ka haɗa mu aljanna tare da annabawanka da manzanninka. Allah ka sa mu aljanna ba tare da mun sha azaba ba kafinta. Allah ka nisantar da mu daga wuta. Allah ka sa mu inuwa kare da babu inuwa sai taka. Ya Allah ka yi muna maganin azabar kabari. Allah ka yi muna, Allah ka sa kada mu kusanci wutar jahannama ya rabbal alamin. Ka sa aljanna ce makoman mu tun daga cikin kabarin mu har zuwa ranar tashin kiyama. Anan za mu dakata domin aya ta gaba tana buƙatar dogon bayani, kuma na sa akwai tambayoyi waɗanda ba mu isuwa ba kila tun jiya. Don haka nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake cewa shi ma yana addu'a ce Allah ya saka wa malam da alheri. Yana tambaya kamar haka: shi ya halatta a yi shafa'i da wuturi raka uku ba tare da zama tsakaninsu ba?
E, ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka, har ya ce kada ku kamanta sallar ku da sallar magariba. Watan ba zama, in kai raka'a biyu ka zamna ka koma tashi, to lokacin ka yi kamar sallar magariba. Amma in kai raka'a biyu ka zamna ka sallame sannan ka tashi ka kawo ɗaya, daidai ne. Ko kuma ka haɗe uku gaba ɗaya, sai ya kasance ba ka yi zaman tsakiya ba. Zaman tsakiya abba za ka yi ba, ka yi ta kamar sallar magariba amma zama ɗaya gare ta. Zaman ƙarshe bayan sai ka yi raka'a uku sannan ka zamna ka sallame. Kuma wannan shine ra'ayin mazhabobi guda uku, da mazhabar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal. Hanafiya kawai suke yin raka'a, suke uku kamar magariba. Shekaran jiya banda jiya wani ya kira ni daga, ina tsammanin daga wani, daga Ingila ne, namba Ingila ne, cewa ya sashi limanci a nan Ingila, amma masallaci 'yan mazhaba Abu Hanifa ne, suna ce mai yayi haka, yayi magarib, yayi wuturi raka'a uku, yayi biyu ya zamna, in ya tashi yayi ɗaya. Don Allah ya halatta? Na ce mai bai halatta ba, saboda ya saba ma hadisi. Annabi sassan ya ce kada ku kamanta sallar ku da magariba. Don haka yayi ƙoƙari ya lurar da su yadda ya kamata, sai kasance an yi ko dai biyu a sallame a tashi a yi ɗaya, wadda su ma Hanafiya sun yarda da ita, ko kuma uku ɗin kada a yi wannan zaman na tsakiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, wannan tambaya ke cewa me hukuncin wanda ya saki matar shi bayan ta ƙara idda kuma ya dawo da ita domin ta ci gaba da kula mishi da yaran shi ba tare da ya dawo da auren su ba?
Masha Allah, ya ɗauke ta matsayin aiki kenan. Ko ta dawo ta ci gaba da, in ta yadda matsayin aiki ce, da mata kike na sallame, na sake kin je gida, yanzu ina neman yan aiki, sai ta yi application cikin aiki, sai a ɗauke ta a dinga kula da 'ya'yanta. Amma ka san kallon ta gare ka haramun ne, kusantar ta haramun ne, taɓa jikinta haramun ne. Don haka ina baka shawarar kada ka yi haka nan. In kana iya kiyayewa babu ruwanka da ita, ba ajnaba kace, yana halatta ka ɗauke ta aiki ta dinga kula ma da yara. Iyaka yaranka in suka tashi, ina mamaku mu ya aiki an mamaku, kaga su ma ba kyauta musu ba. Gaga dai in dai ba sakin ƙarshe ba ne, kai haƙuri ka mai da ita, sai ku ci gaba da zama. Wallahu ta'ala a'lam.
Ya ce malam Allah, mutum matafiyi idan ya dawo gida zai ci gaba da kame bakin shi, ma'ana matafiyin da aji azumi kenan, zai ci gaba da kame bakin shi ko kuma zai ci gaba da cin abinci ba a bainar jama'a ba?
Da matafiyi da ya dawo, da mai rashin lafiya da ya samu lafiya, da matar da haila ta ɗauke mata ko jinin nifasi ya ɗauke mata, a kan ƙauli mafi inganci za su ci gaba da cin abinci, ba su da azumin wannan ranar. Yanzu suna iya cin abinci gaban jama'a? To bai kamata ba kila, saboda na farko ɗauke zargi.
An ganka kawai yanzu kai Malam Sirajo, yau mun tafi Birnin Kebbi da kai mun dawo, sai a ganka da ruwanka nan kana sha lafiya lau kana karantawa. Ko wani bai zarge ka, wani zai zarge ka. Za a yi ta mamaki, za ka sa mutane, za ka gitta mutuncinka. Kaga wannan bai dace ba. Don haka ba haka ya kamata ba. An ya ci abi ne kowa bai sani ba a ɓoye, to ya fi, domin kare mutunci ne da kare daraja ta mutunci, kare shi aka yi kuma kiyaye shi aka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Amma dai yana halatta ya ci gaba da cin abinci ne.
Na mana ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya kara malam rayuwa mai albarka. Ya ce da Allah malam, ina yawan fitar da maziyi saboda sha'awa, me ya hukuncin azumi na?
Na farko yana baka shawara ka yi aure. In ka yi aure wannan yana ragewa. Eh, shine babban maganin ka na farko kenan. Ko kai ne masu ba kai ba ne? Na ga yadda yake ta murna ansa ce ya gaira ta yi. To na ɗaya kenan. Na biyu, mazin ya kai na fitar baka haka baya kare azumi akan kauli mafi inganci. Akan kauli mafi inganci maziyi baya kare azumi. Wayin kana a mazhaban Malikiya yana kare azumi. Ala kullun yana rage ladan azumi. Don Annabi ya ce ya da'u ta'amahu wa sharabahu, yana hikaitowa daga Allah hadisul qudusi, ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Kuma shawa ita ke sa maziyi ya fita. Don haka tsakanin masu cewa azumin ka ya kare mazhaban Malikiya, duk da ba da shi muke ba da fatawa ba, muna ganin kauli mafi inganci babu dalilin cewa maziyi yana kare azumi, amma dai ladarka ta rage domin baka bar wani nau'in shawarka ba saboda Allah. Amma kaga in kayi aure insha Allah wannan duk wanda adda irin wannan ciwon da suka yi aure yana tafiya tai, domin shine ɗai magani ne. Duk wani magani da aka baka ba shi ba baya yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ke cewa idan na samu raka'a ɗaya a sallar magariba, idan zan cika, shin na samu in yi raka'a biyu a tare ba tare da na zama tsakanin su ba?
A'a, baka samu ba. Bayan ka tashi ka kawo raka'a ɗaya sai ka zamna ka yi tahiya, sannan ka tashi ka koma kawo wannan sallah. A mi ake mi sunanta? Mi malamai ka ce mata? Ummu julus ko ummu julusa, mai zama ko wace raka'a sai da kai mata zama. Ka samu raka'a ɗaya da liman ya gama sai ya zauna sai ya tahiya, kai ma sai ka zauna ka bi shi kai tahiya, raka'a ta ɗaya kenan. Sai ka tashi ka kawo raka'a ta biyu, sai ka zauna yanzu ka yi tahiya. Ka tashi ka kawo ta uku, ka zauna ka yi tahiya. Don haka raka'a uku tahiya uku ita ake ce ma wannan. Dole haka kake yin ta, ba za ka ƙi yin raka'a ta zama na biyu ba ka ce a ɗauko wancan a sa. A'a, wancan akan lalura ka yi shi. Wallahu ta'ala alam.
Na mai wani tambaya da alamar shi take cewa malam, saka jan baki a watan Ramadana haramun ne?
Ba haramun ba ne kuma baya kare azumi, amma kar ki ja hankalin mijinki da yawa. Ko ya je ke baki kare naki ba, shi ya kare nashi. Saboda haka in ki bari sai ke sha ruwa, amma dai ala kulli halin saka jan baki baya kare azumi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alheri kuma ya ɗauka shi, ya ƙara girma da basira. Amin, ya sa a gama duniya da lafiya. Ya ce malam, ya hukuncin matar da ta san mijinta yana zina, ya halatta zauna da shi?
Wannan babban matsala ce. Ba yana zina za ta ce ba, yana kaba'ira, duk manya-manyan zunubai haka ne, kila yana zina ko yana shan giya ko yana sata ko yana sauransu. Abin da ya wajaba gare ta, ta yi hukuncin zama da mai sabo. Na farko ta yi mai wa'azi, ta dage, ta ja hankali nai. Idan wani abu ne yasa yake zina a waje wanda ba ta da shi, ta ce ya auri wata, wannan shine daidai in za ta yi adalci. Ta sa waɗannan da yake zina da su ya auro su, ya fiye zina yana zaman zina tare da su waje. In ita ce ke da wani kasawa, ta yi ƙoƙari ta cika gibin da take da kasawa da shi, ta yi mai addu'a, ta tashi ta dage da dare ta yi mai addu'a, ta nemi Allah shari'a ta, sai Allah ya bata shari'a ta. Wannan shi ya fi. Idan ta yi ta yi, ta yi ta yi, idan suna da 'ya'ya, abin da nake bata shawara shine ta ci gaba da matsawa, ta ci gaba da dagewa, kada ta yi saurin raba aurenta. Domin ta raba aurenta da shi yana sa yaran su taso, in mata ne su ma su kama wannan ɗabi'at. Saboda yanzu babansu ga yadda yake, ba su da uwa a gidan wanda ke tsawata musu. Wannan shi yake sa yara shaye-shaye, shi yake sa yara faɗawa zinace-zinace, shi yake sa yara faɗawa sace-sace, shi yake sa yara rashin su tsaya su yi karatu. Don haka ina baki shawarar ki yi haƙuri, ki dage, sai yan abin ya fita hankali, wannan kuma sai ki mai yajibu hijranuhu, amma kake sauri. Yanzu za mu karanta kissa Annabi Ibrahim Annabi Nuhu, bayan mun gama ta Annabi Ibrahim, ya tsaya na mutane ne wa'azi alfan illa 50 aman, shekara 950. Ba a cewa na mai wa'azi shekaran jiya da jiya, a wurin mu yanzu shekara 2. A dagewa kike ki tayi, ki hada da addu'a, ki hada da sadaka, ki bi duk hanyoyin da kike bi. In ya bar zina saboda ke, to kin samu babban rabo, kin shirya, kin shiryar da shi, sai ya zan wannan aikin shine sanadiyar shigar ki aljanna. Wallahu ta'ala alam.
Na mai tambaya ke cewa, malam, mutum ne sai abu ga hannunka, ya sai abu da yawa, sai ya ce a kakasa masa, ma'ana a rarraba shi zuwa kashi-kashi domin ya raba ya ba marasa hali. Sai ka ɗauki kashi, ma'ana ni da sai sama sai ɗauki kashi biyu, sai ni ba wasu marasa hali, amma ban gaya mai ba, duk da yake na ba su da matsayin sunan shi cewa shi ya ba su, amma ba da masaniyarsa ba.
In ya danganta, in ya ce a raba, ya ce a raba, duk wanda ka ba ba su ka gaya mai na ba wane da wane ba, shi ya ce ya sai gare ka, ya ce a raba. Don haka mai buƙata duk ka bashi, baka buƙata sai ka gaya mai don wane, ko da cikin kannanka ne adda masu buƙata, ko da cikin yan uwanka ne, in dai masu buƙata ne sun cinci da wannan sharaɗi, to yana halatta a ba su. Wallahu ta'ala alam.
Yana tambaya ce, malam, shi mutumin da bai riƙe arwalla yaya zai yi wajen sallar farilla da nafila?
Mutumin da bai riƙe alwala ya danganta, idan yana da salasul bauli ko salasul rihi ko salasul madhi, wata iska ke ta fita gare shi ko da yaushe, ko fitsari ke fita gare shi ko da yaushe, ko maziyi ke fita gare shi ko da yaushe, ko jini ko istihada gare ta, jini ke fita gare ta ko da yaushe, hukuncin su shine ɗaya daga cikin wayannan: ko dai su haɗe azhar da al'asar, yana halatta shi, saboda ko da yaushe iska yake fito mai, sai alwala ya sallah azhar yayi la'asar da ita, ya gama azhar ya tashi yayi la'asar nan take, yana halatta. Annabi sassan ya ga mai istihada ta haɗe azhar da la'asar, shine asalin haɗe sallah ga wanda yake da irin waɗannan rashin lafiyoyi. Ko kuma ya bari sai lokacin sallah ya shiga sannan yayi alwala. In yayi alwala yayi sallah da ita, to yana iya yin abin da abayanta na nafiloli, amma in la'asar ta yi sai ya koma wata sallah. Baya sallar la'asar da azhar in ba jam'i zai yi ba, baya sallar la'asar da alwala azhar in ba jam'i zai yi ba, baya sallar isha'i da alwallan magariba in ba jam'i zai yi ba. In kowace sai ya bari sai lokacin ta ya zo ya yi alwala. Bayan ya yi alwala, idan iskan ya fito mai ko fitsarin ya fito mai ko maziyin ya fito mai, babu matsala, akwai alwala ta yi sai, amma ta wannan sallar kawai. Wallahu ta'ala alam.
Na'am, wannan take cewa, malam, mijina da na aura, matar shi, ma'ana uwar gidansa, ba ta da lafiya, ba ta gane komai, har ta yi losing memory ta. To malam, bayan ya aure ni sai ya raba kwana da ni da ita kwana biyu biyu. To malam, tambaya ta a nan shi ne, ya halatta ranar girkinta ya zo in ba shi abinci saboda ita komi ba ta ganewa? To, a taƙaice dai.
In tana nuhin ba ta iya dafa abincin ne, to yana halatta. Idan mutum yana da mata biyu, sai zan ɗaya tana da wani rashin lafiya, tana da wani uzuri da ba ta iya dafa abincin, yana halatta ya je can ya ci abincin. Ko kwana ne irin wannan ya kasance ba ta iyawa, to sai a gaya mata cewa to za a mai da kwananki inda wance, amma ba shi ke nuna cewa mijin ba zai zo ya kula da ita ba, ya kasance ya kula da ita ya yi jinyarta. Akan rashin lafiya ba ta iyawa, ba ta sani ba, yana halatta ki anshi girkinta ki kama mata har da Allah ya ba ta lafiya. Muna roƙo da ita da waɗanda ba su da lafiya cikin musulmi, Allah ya ba su lafiya.
Me wannan suke cewa, mace ce take al'ada kwana 5 a kowane wata. A kwana na uku sai al'adar ta ta tsaya, jini ba zai zo ba sai kwana na huɗu, sannan ya ci gaba da zuwa har zuwa kwana na biyar. To malam, yana yaya hukuncin wannan kwana ɗaya da yake ɗaukewa?
Wani kwanan ɗaya da yake ɗaukewa yana cikin al'adarta. Ba sharaɗin jinin haila ba ne sai ya dinga zuba ko wani minti, ko wani sakan, ko wani awa, ko wani lokaci har kwana 5. In tana kwana 5, in dai kwana 5 kike sannan ki ga alamun tsarki, to in ki kwana 3 ya ɗauke yana nan ciki, ba ki ga alamun tsarki ba, ba ki ga aqasatul bayda in ki take gani ba, ba ki ga aljafa ba in shi ke gani, sannan kuma kin al'adanci ma in ya ɗauke zai koma dawowa, to ba za ki yi sallah ba. Dama Ibn Qudama a cikin Almughni yana cewa A yini da dare ake yi sannan a tabbata ya ɗauke. To ke kin yi da daddaren kuma ya koma dawowa. Don haka shine ba koma dawowa ya ba, shine don baki ga alamar bushewa ba, baki ga alamar ruwa ba, baki ga wani alama ba. Haka ne kwanan ki ya kike al'ada. Kawai ga yadda yake, in ya kai kwana 4 sai kwana 3 sai jinin ya rage, sannan sai ko ya ɗauke, sannan kuma ya ci gaba kwana na huɗu. Don haka kina nan a matsayin ki na mai al'ada, ba za ki yi sallah ba cikin wannan kwanan, ba za ki yi azumi ba, wallahu a'lam. Ta ƙarshe?
Eh, to akan ta ƙarshe? Wannan yake cewa, malam, idan masallaci ya cika kuma mutum ya ga akwai fili a gaban mamu, yana halatta ya bi ta gaban su ya je inda bai cika sahu?
Bai yi ƙoƙari ba, ai inda yana son yanzu na sahun farko da ya yi sauko tun kafin su taho. Don haka sahun farko wasu malamai suka ce ba shine wanda ya tsallako wuyan mutane ya shigo ba, sahun farko shine wanda ya zo masallaci. Ko da an yi gomotso amma sai sahu na huɗu shine wanda ya fara zuwa masallaci. Idan zaka shawwasha su kakkai. Idan misali in ka tsallako can ka taho zaka yi sahu kai ɗai, in wani ya zo sai ya tsallako su ya taho, wani ya zo sai ya tsallako su ya taho, kaga abu ya koma tashwishi, ya koma tada hankali. Ka koma in masallaci ya cika, koma wajen masallaci ka aza yadda in wani ya zo zai jona da kai. Amma in ka zo nan walau dai kai sallar ka kai ɗai munfaridun khalfas safi, a kana kai kaɗai bayan sahu, ko kuma mutane su dinga tsallako ma sallah, wannan duk bai dace ba. Don haka koma can sai in mutane suna zuwa ta gaban liman, in mutane suna zuwa ta gaban liman sai ka tsaya kai yadda suke gani sai su biyo ta gaban wajen ka su yi, to wannan babu laifi. Amma abin za ka mutane tashwishi da iskali baya halatta. Wallahu ta'ala alam. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.